Jama'a, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Zantuttukan Dare tare da babban yarinya Mufi. Kullum a cikin wannan labari, kada ku manta, muna kawo muku labarai ne masu ilmantarwa, tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa domin mu yi reviving tunaninku akan labarai ko in ce akan tatsuniyoyin da ake mana a da. Kun san da dama an yi dropping, yanzu babu wa'annan labaran nan na nishaɗi, sai dai kawai a zo a karanta wasu abubuwa waye waye. Na san da dama akwai waɗanda suke so su ga suna an dawo musu da wannan memory na karance-karancen labaran tatsuniyoyi na baya kenan, because ni na san ina da son tatsuniya da nakan tara yara da ƙannena in dinga musu irin tatsuniya. So kada ku manta ku yi following ɗinmu a social media platforms ɗinmu, Facebook, TikTok, Instagram da kuma YouTube akan Alheri Channel. Ku yi subscribing, ku yi liking, sannan ku yi following, ku yi mana dropping comments ɗinku akan duk wani labari da muke bayarwa, mu san cewa eh, kuna ƙaruwa da su, ko ba haka ba? So labarin namu na yau akan Alhaji ne da Hajiya. Dan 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 dan. Idan na ce gatanan gatanan ku, saboda labari ne na da, so dole in dinga shigowa da gatanan gatanan ku. Idan na ce muku gatanan gatanan ku, me za ku ce? Ta zo mu ji ta, eh? So gatanan gatanan ku, na zaune da na tsaye da na gefe, ku ce ta zo mu ji ta. A wani gida a wani gari akwai Alhaji da Hajiya a gidan. Kuma akwai wani ɓarawo yana da sunaye da yawa. Sai ya je gurin mai gadin gidan. Da mai gadi ya gan shi sai ya tambaye shi, "Kai, ya sunanka?" Sai ɓarawo ya ce, sunansa Salati. Sai mai gadi ya tambaye shi gurin wanda ya zo. Sai ya ce, gurin Alhaji na zo. Sai ya ce da shi, ka wuce, ma'ana ya shiga gidan, Alhaji yana ciki, ya je ya same sa. Da ɓarawo ya shiga gurin Alhaji, sai Alhaji ya tambaye shi gurin wanda ya zo. Sai ya ce gurin Hajiya ya zo. Sai Alhaji ya tambaye shi sunan shi. Sai ɓarawo ya ce sunansa Alanta. Eh, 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 eh. Sai Alhaji ya ce da shi wuce. Daga nan kuma sai ya wuce gurin Hajiya. Da ya isa gurin Hajiya, sai ta tambaye shi, "Kai, ya sunanka?" Sai ya ce sunansa Dambu. Sai ta ce da shi, gurin wa ka zo? Sai ya ce da ita gurinki na zo. Sai ta ce da shi, me ka zo yi? Sai ya ce sarƙar wuyarki na zo in sace. Sai ya shaƙe mata wuya, zai ƙwace wannan sarƙar da take wuyarta. Sai ita kuma ta fara kururuwa tana cewa, "Alhaji, Alhaji, Dambu ya shaƙe ni." Abin tausayi, amma ni ya bani dariya. Buɗan bakin Alhaji ke da wuya sai ya ce, "Ke, ki kora da ruwa." Kun san da dama kun san dambu. Idan mutum yana bai isa, mutum bai isa ya ci dambu ba ba ruwa a kusa da shi, saboda dambu abu ne wanda idan kana ci dole sai da ruwa, saboda at any time zai iya shaƙe maka wuya. So ita kuma saboda ɓarawo ya fita dabara, ya ce sunan shi Dambu. Ita kuma da ya shaƙe mata wuya sai ta dinga ihu tana, "Alhaji, Alhaji, dambu ya shaƙe ni." Kai kuma Alhaji yana ganin kamar cewa ai dambun nan take ci, sai ya ce, "To, ki kora da ruwa." Sai Alhaji ya ce da ita, "Ki kora da ruwa." Har sai da ɓarawon nan ya cire sarƙar gwal a jikin a wuyar Hajiya ya fita da gudu. Bayan fitarsa ke da wuya sai Alhaji ya shigo wurin Hajiya. Sai take gaya masa abin da ya faru. Sai Alhaji ya fita waje da sauri yana kururuwa yana cewa, "Mai gadi, kai mai gadi, kama Alanta." Shi kuma mai gadi ya fara taka rawar alanta yana, ya ma ake rawar alanta? Ku in kun san yadda ake rawar alanta, kawai mai gadi yana tsaye sai ya fara wannan tiƙar rawan alantan nan. Da Alhaji ya iso wajen mai gadi ya gaya masa abin da ya faru. Sai mai gadi ya fita waje da gudu yana kururuwa ya ce, "Jama'a, ku kama Salati, ku kama Salati."
Gaba ɗaya su suka taso suka fara salati la kaza da kaza kaza. So kun ji yadda abin ta kaya ƙurin kus da barin gizo ba da na yi muku ƙarya, dama ƙarya na suburbuɗa muku. To, wannan labari abin tausayi kuma abin dariya. Abin da ya faru a nan shine, a taƙaice, barawo ne yana da suna uku: akwai alanta, akwai dambu, akwai salati. Kenan yana duk wannan tactics ne nashi wanda duk inda ya je sata, saboda ya san babu yadda za a tarfa shi idan ya yi amfani da waɗannan kalamai guda uku, babu yadda za a kama shi. Hajiya kuma, Alhaji ya ce, ok, mai gadi ya tambaye shi ina ka zo, ya ce gun Alhaji. Alhaji ya ce to ka shiga. Alhaji ya tambaye sa, kai kuma ina ka zo? Ya ce gun Hajiya. Sai ta ce, ya ce ka shiga. Hajiya ta tambaye sa me ka zo, sai ya ce boha ya fito ya gaya mata cewa sarƙar wuyarki na zo in sata. Ya makure ta, da ya makure ta sai ta fara ihu, "Alhaji dambu, Alhaji dambu." Alhaji kuma ya ce to ki kora da ruwa, saboda me? Dambu mai shaƙe wuya ne, baya cin dambu idan babu ruwa a kusa. Kun ji abin da ya faru. Barawo da dabara, barawo mai suna uku. Jama'a, me kuka koya a cikin wannan labari na barawo, Hajiya da Alhaji da kuma mai gadi? Wanda wa duniya shi wato wayo ne da shi, ya san duk abubuwan da yake amfani da su idan zai je sata. Kada dai ku manta, idan kun ƙaru da wannan labari, ku rubuta mana comment a comment section, ku gaya mana me kuka koya a cikin wannan labari. Ku yi sharing, ku yi following ɗinmu a Facebook, TikTok, Instagram da duk wasu social media platforms ɗinmu. Kada ku manta, wannan tasha, ko in ce wannan shiri, zai ke kawo muku duk wasu labaran da in ta kama ma har da na zamanin nan, duk za mu dinga kawo muku. Ni ce taku a koda yaushe, Mufida Adnan, yawancin ku kuna kirana da Mufi, nake cewa mu haɗu a wani jikon.